Kada ku manta ku danna subscribe da alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da muke gabatarwa a kullum.
Cutar da istimna'i yake yi wa zakarin ɗa namiji da lalata farjin mace ya fi cutar da cutar ciwon sanyi wato infection da basir ɗan kanoma suke yi wa farjin maza da mata. Akwai buƙatar duk wanda ya san ya aikata istimna'i wato masturbation ko zinar hannu ya tsaya ya kalli wannan bidiyon ya saurara da kyau domin ya kuɓutar da kansa daga bala'in da ya sa kansa a ciki. Wai shin ma mene ne istimna'i? Abin da ake nufi da istimna'i da Hausa shi ne biya wa kai buƙata ta hanyar wasa da farji ko al'aura da tafin hannu, a Turance ana kiransa da masturbation. Maza na iya biya wa kansu da kansu buƙata idan sha'awa ta dame su ta hanyar kallon bidiyo ko hoton tsiraici a waya tare da amfani da sabulu ko wani mai ko yawun bakinsu da zai taimaka musu wajen santsi yayin da suke mummurza zakarin nasu da hannunsu gami da kallon bidiyo ko hoton batsa a waya tare da ayyanawa a ransu cewa su ne suke jima'in a haka har su kawo, wato su yi release. Wani kuma ba sai ya kalla ba, a hakan kawai zai tunano wata mace ko wani al'amari na sha'awa har ya kawo ya yi releasing. Mata na amfani da yatsu biyu ko ɗaya ta hanyar ƙwaƙulawa ko sokawa, shiga da fita tare, wato shiga da fita kenan, tare da tunano mummunan tunanin jima'i da wani ko wata, a haka har ta biya wa kanta da kanta buƙata. Wata kuma kan yi amfani da gindin roba wanda ake kiransa a Turance da dildo ko candle ko ƙasan brush, sai su saka mai ya yi santsi suna sawa a cikin farjinsu suna kai kawo a haka har buƙatarsu ta biya. Wata kuma kan belinta ko ɗan tsakanta take murzawa a haka har ta biya wa kanta buƙata. A taƙaice wannan shi ake kira istimna'i ko masturbation da Hausa. Kuma zinar hannu wanda maza da mata suke yi, musamman matasa ko waɗanda ba su yi aure ba, ko waɗanda suka yi auren amma suka rabu da matayensu ko mazajensu, zawarawa kenan. Istimna'i haramun ne, bayan haramun ne akwai cutarwa babba ga lafiyar jiki. Duk namijin da yake aikata zinar hannu haƙiƙa ya gama lalata azzakarinsa gaba ɗaya, ba zai iya kataɓus ba yayin da ya zo jima'i da asalin mace. Haka ita ma macen da take yin istimna'i ta riga ta gama rikirkitar da farjinta bisa ɗora shi a kan wata ɗabi'a mummuna wacce za ta rasa lafiyar farjinta gaba ɗaya, sai dai Allah ya kiyaye. Dalilan da ya sa istimna'i yake lalata al'aurar maza da farjin mata. Na farko, yayin da kake wasa da azzakarinka da hannunka, kake gurza fatar yatsunka a kan zakarinka, kana kai komo daga saman zakarinka zuwa ƙasa, kana ta kankare ƙarfin fatar zakarin, saboda fatar tafin hannunka ta yi ƙarfi ta yi gogayya da fatar zakarinka, babu naman fatar da ya dace da gogayya da fatar zakarinka sai naman jikin farjin mace. Saboda haka lokacin da kake ta gurza hannunka a kan zakarinka, kana ta ɗaɗe ƙarfin fatar zakarinka kuma kana raunata zakarin tare da lagugita jijiyoyin zakarin ta yadda za su dinga laushi su sake, kuma za su rasa duk wani ƙarfi da zai taimaka maka wajen zuƙo ruwan maniyyi da kyau, da kuma yadda za su miƙar da shi kansa naman azzakarin naka yayin da ka zo jima'i da mace. Duk jijiyoyin sun sake gaba ɗaya ba su da ƙarfi, saboda haka za ka dinga saurin kawowa kafin ka biya wa kanka da iyalinka buƙata, sai ka ga ka kawo, kuma maniyyinka zai zama tsinkakke bai da wani kauri, kamar ruwa haka za ka gan shi. Haka ita ma mace lokacin da take saka yatsa ko yatsu biyu tana turawa ciki tana zarewa, a wannan lokacin tana daddauje tsokoki masu taushi da ke cikin farjinta wanda ba su da ƙarfi su dama, saboda haka tana kuma tutture naman farjin ta yadda hatta siffar shape ɗin farjin nata sai ta rasa shi nan gaba, saboda ƙarfi da taurin da yatsanta yake da shi Ya fi ƙarfin haɗuwa da naman cikin farji, saboda haka sai ta cutar da kanta da kanta ba ta ankare ba. Ƙila ma akwai datti a yatsanta lokacin da take sakawa ba ta sani ba, domin akwai bacteria da ba ganinsu ake yi ba, kuma ma shi farjin mace kamar ido yake, ba ya son baƙo kowane iri ne in ba zakarin namiji ba. Saboda haka babu abin da ya dace ya shiga cikin farjin mace kamar zakarin namiji, saboda haka sanya kishiyarsa ko wani abu daban kuma dole ya haifar da matsala. Na biyu kuma shi ne cutar da zuciya ta hanyar da mutum yake mugun tunanin cewa yana jima'i ne da wata, ko da a ce wannan matarsa ce ko ba matarsa ba, ko ta hanyar kallon bidiyo ko hoton batsa a waya. Babu shakka hakan na janyo rasa nutsuwa yayin da ya zo yin asalin jima'i da mace, saboda zuciyarsa ta saba da karkataccen tunani, saboda haka zuciyar ta riga ta rasa nutsuwa gaba ɗaya. Jima'i babu nutsuwa kuwa ba za a samu biyan buƙata ba kwata-kwata. Shi ya sa zai ji istimna'in ma kusan ya fi asalin jima'in daɗi a wajensa. Haka ita ma kuma mace, sai ta ji cewa idan ba ta raya da wani namiji daban take jima'i ba, ba ma za ta ji daɗi ba, saboda wancan tunanin da take yi mummunan yayin da take wasa da farjinta, ya riga ya sabar wa zuciyarta, ta riga ta karkata a kai. Na uku kuma shi ne lokacin da mutum ya zo yin releasing a lokacin da yake yin istimna'i, wato zinar hannu, za ka samu ba mace ba ce a jikinsa ba, ko kuma ita ba namiji ba ne a jikinta ba, kawai ita kaɗai ce ko in ce shi kaɗai ne. Saboda haka rashin wannan jin wani a jiki ɗin, balle a ƙanƙame juna, hakan ne zai sa yunƙurowar wasu ƙwayoyin halittu daga jikin mai yin istimna'i a daidai lokacin da zai yi releasing ko zai kawo, sai su yunƙuro da nufin ƙara masa kuzari da ƙarfin da ya kamata a ce ya rungumi mace ko ya ƙanƙame ta. Haka ita ma kuma waɗannan ƙwayoyin halittun sai su samu shi kaɗai ko ita kaɗai take. Hakan zai cutar da su sosai, sai su dinga mutuwa ɗaya bayan ɗaya yau da kullum, sai ya zama ba sa iya wannan yunƙurowar mai ƙarfi kamar da, saboda an riga an kassara su, sun mummutu da yawa sun dawo ‘'yan kaɗan, sai ya zama hatta daɗin ma da mutum zai ji ɗan kaɗan ne, saboda yau da kullum da mutum ke yi. Kuma su waɗannan ƙwayoyin halittun suna ko'ina a jikin mutum, shi ya sa suna iya haddasa matsalolin daban-daban a jikin mutum.